Karon farko Maryam A. Biola ta yi addu'a bayan barinta masana'antar Kannywood. Ko Rahama Sadau ta ce tana sona ko in sha fiya-fiya. Babu abu a duniyan nan mai girgiza zukatan mutane kamar mutuwa, duk da dai an sani kowa sai ya ɗanɗane ta. Babu shakka tunda Allah ne ya tabbatar da hakan, kowane rai sai ya ɗanɗani zafinta. Sadiq Sani Sadiq ya bayyana mutane biyu wadda suke cin moriyan duniya. Karon farko Maryam A. Biola ta yi addu'a bayan barinta masana'antar Kannywood. Kwanakin baya ne Maryam A. Biola ta sanar da ficewarta daga masana'antar Kannywood, inda abin ya zo da mamaki wa abokan sana'arta. Ta sanar ne a shafinta na Instagram inda take godiya da irin ƙaunar da aka yi mata. Tsohuwar matar Adam A. Zango ta bayyana ficewarta daga masana'antar, masoya da dama suka yi mata fatan alheri, inda wasu suna zaton cewa aure za ta yi. Bayan ficewar jarumar daga Kannywood, jaruman ta wallafa wani rubutu ne a shafinta na Instagram cikin harshen Turanci inda take cewa, "Ya Allah, forgive me, have mercy on me, strengthen me, elevate me, sustain me, guide me, pardon me." Mana, ya Allah ka gafarta mini, ka tausaya mini, ka ƙarfafa ni, ka ɗaukaka ni, ka taimaka mini, ka yafe mini. Ta kuma ce Allah ka taimaka min akan abin da nake nema. Ko Rahama Sadau ta ce tana sona ko in sha fiya-fiya. Masoyan jaruman matan Kannywood sun fito da wani salo na daban inda suke yaɗa a shafukansu na sada zumunta idan kogan nasu ta ce ba ta son su za su iya kashe kansu. Hakan ya faru da Momee Gombe Maryam Yahaya. Jaruma Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin jarumai mata wadda suke da ɗumbin masoya, kuma kusan ita ce kan gaba, kuma jaruma ce wadda take da basira da hazaka. Kamar yadda Hausa Linzami suka rawaito, wani matashi mai ɗaukar hoto ya ce ko Rahama Sadau ta ce tana sona ko in sha fiya-fiya. Matashin mai suna Sadiq Ashaka ya fitar da wannan sanarwa ne a shafinsa na Twitter inda ya ambaci sunan jaruman, sai dai har kawo yanzu jarumar bata ba shi amsa ba duk da cewar ya ambaci sunanta. Babu abu a duniyan nan mai girgiza zukatan mutane kamar mutuwa, duk da dai an sani kowa sai ya ɗanɗane ta. Babu shakka tunda Allah ne ya tabbatar da hakan, kowane rai sai ya ɗanɗani zafinta. Masana'antar Kannywood ta ɗanɗani rashe-rashe da dama, daga ciki kuwa akwai 'yan matan masana'antar Kannywood wanda suka yi shahara. Ga wasu daga cikin 'yan masana'antar wadda suka rasa rayukansu da kananun shekaru. Na huɗu akwai Balaraba Muhammad, jaruma ce wadda ta yi farin jini a masana'antar sakamakon hazaka da gogewa a wasan kwaikwayo. Jaruman ta rasu ne a ranar 13 ga watan Maris na 2002 kan hanyar kai ta gidan mijinta daga Zaria zuwa Kano bayan an ɗaura musu aure da jarumi Sha'ibu Lawal wanda aka fi sani da Kumurci. Ta rasu ne da shekaru 18. Na uku Safiya Ahmed, jaruma Safiya ta rasu ne bayan gajeren rashin lafiya da ta yi a jihar Kano a shekarar 2010. Ta rasu ne tana shekara 27 a duniya, kuma Allah ya ɗauki abinsa ne lokacin da take tashe a masana'antar.
Na biyu, Maryam Aliyu, jaruman tana ɗaya daga cikin jarumai mata a masana'antar masu farin jini a lokacin da take raye. Ta rasu ne yayin da take naƙuda za ta haihu a cikin watan Afrilu na 2011. Ta bar duniya ne da shekara 25, kuma ta bar mijinta jarumi kuma mawaki Misbahu M. Ahmad. Na ɗaya, Fadila Muhammad, jaruma ce wadda tana da farin jini saboda salon da take da shi idan za ta fito a fim. Ta rasu ne a ranar 29 ga watan Agusta na 2020 bayan gajeren rashin lafiya. Ta yi tashi a shekarar 2011 zuwa shekarar 2014 bayan ta fito a fim ɗin Hubbi da Basaja. Ta rasu tana da shekara 27 a duniya. Sadiq Sani Sadiq ya bayyana mutane biyu wadda suke cin moriyan duniya. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wadda kuma producer Sadiq Sani Sadiq yana ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar, kusan shine na uku cikin jarumai maza wadda suke da yawan masoya a masana'antar. Jarumin ya bayyana mutane biyu wadda suke cin moriyan duniya. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na Instagram inda yana ma masoyansa barka da Juma'a. Ya wallafa hotonsa ne tare da rubutu inda yana cewa mutane biyu ne suke cin moriyan duniya, wadda ya rubuta abin da ya kamata da wadda ya aikata abin da ya kamata a rubuta. Kada ka ɗauka cewa duk wanda ya yi shiru kurma ne, wani ya yi shiru ne yana jiran lokaci, wani ya yi shiru ne don yana nazari, wani kuma kawaicinsa shine maganarsa. Barka da Juma'a. Masoyansa da abokan sana'arsa suka ta yaba ma jaruman. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.
Gida cikin dare kuma a ce babu abincin da mutum zai ci saboda me?
Amma bibi, na maka bayani fa.
Kin mun bayani, ya za in fahimci bayanin ki? Ya zan fahimci bayanin ki? So ke je kama hanya ina neman mai shayi ko neman garin rogo?
Na fa gaya maka ina cikin girkin fa, gas ya kare fa.
Gas ya kare? To ki san cewa gas ɗin zai kare ba? Gas ɗin bai tashi kare ba sai cikin dare? Sai ki san yadda zaki yi, dan ni wallahi ba zan kwana da yunwa. Shine maganar gaskiya kawai.
Ok, san yadda zan yi da kai ko?
Eh.
Shikenan, na san yadda zan yi da kai. Ina zuwa.
Eh, ba fa zan ci abincin gidan kowa ba. Kin ji ko? Ba zan ci abincin gidan kowa ba.
Ni ma ban ce ka ci abincin gidan kowa ba. Tribes ba ni na zan kira maka. Hello?